Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. A ɓangaren Nafisa kuwa, washe gari bayan na kammala komai na gida, sai na ji ina marmarin yar tsala. Babu yara a gidan namu, haka makota sun yi Islamiyya. Sai na saka hijabi na na cewa Anna bari na je na siyo yar tsala. To Allah ya kiyaye, amma da kin bawa Lubna ta karɓo miki ma ai, cewar Anna, ina son motsa jiki ne. Na faɗa ina wucewa. Sosai kuma na ji daɗin fitar don yanayin safiyar ya yi min daɗi duk da idanun masu gulma da ke ta yawo a kaina. Na siyo ‘yar tsalata na kamo hanyar gida. Nafisa, na saka kai soro kenan muryarsa ta doki kunne na, na waiwayo ba tare da na kalle shi ba, ina watsa masa kallo. Nafi, ko Ubangiji muna masa laifi ya kuma yafe mana. Allah ya sani ban san me ya shiga kaina ba na yi miki haka, amma na yi nadama, na yi da na sani, kuma ba zan gaji da neman yafiyarki ba. Allah ya baki haƙuri. Ni fa bana son doguwar magana da kai wallahi, mu haɗu a kotu kawai, na faɗa ina ƙoƙarin shigewa ciki. Nafisa, na ce masa me, na waiwayo a hasale. Takarda fara ya miƙa min ya ce, na sake ki saki ɗaya, idan Allah ya baki miji ki auren ki. Lallai saki wani abu ne mai matuƙar girma, duk da tsanarsa da nake ji sai na ji zuciyata ta ɗan taɓu. Kafin na sa hannu na karɓi takardar, yayi wani kalar tausayi kamar ya sa kuka. Sai yanzu ne ma na ga yadda ya ɗan rame, na juya jikina a sanyaye, ya ce Nafi, ba za ki furta kin yafe min ba, ya faɗa cikin rawar murya gwanin ban tausayi. Na ɗan yi shiru kafin na waiwayo na ce, Sammani, har yanzu bana jin ina iya ɗaga girman laifin da kai min a zuciyata, bare na ɗauke shi daga gurin da yake baki ɗaya. Sai dai wata rana ina iya yafe maka idan na ji sauƙin raɗaɗin ciwon da ka ji min. Ragowar dukiyata da ke hannunka kuma ka riƙe albarkacin juya min ita da kai. Ma salam, na juya ciki na bar shawarin. Ko da na baiwa Anna takardar na faɗa mata abin da ke ciki, farin cikin ta ma ta nuna, yayi mun tare ma haka. Sannan shi ma yanda na ce kan ragowar dukiyar ya ce a bar masa ladan juyawa da ya yi shekara da shekaru. Tunda an karɓi kusan komai, ya nemi shawara ta a kai, na ce ya ci gaba da juya min da kansa. Cikin ikon Allah nan iddata na gama cikin kwanciyar hankali, har wata ƙiba na yi ina ta sheƙi mai bala'in kyawu da tsabar hoto. Yau da yammaci muna ta hira da Salma da Anna a tsakar gida. Salma ta ce, Anna, wai dan Allah me kike bawa Nafisatuwa da ba kya bani? Ta yi wani irin kyau abinta haka. Salamatu, duk kinki da nake gani, wato ke nawa kike gani? Ikon Allah, na faɗa ina dariya. Ke wallahi kin yi wani irin fresh fa. Ni kam wallahi supplement kawai nake sha. Ba dan su ba, ai ana gani na gwaggonki za a kira ni. Haihuwa ai tsofar da mutum take yi wallahi Nafi. Ni fa tsoron supplements ɗin nan nake yi wallahi. Sai nake ganin kamar suna da illa. Tace Nafi, ba su da wani illa. Ai masu zuzuta illar tasu ƙauyanci ne kawai. Kin ga mutum na tsufa wasu abubuwa na jikinsa na rage ƙarfi ne. Kin ga wannan supplements ɗin suna taimakawa sosai wajen inganta da gina jikin ɗan adam. To kuwa zan gwada, ina zan same su. Ki ce kamar dai tauraruwa kike son komawa ko Nafi? Ki bari zan haɗa ki da wacce nake karɓa a wurin su. Tana da na gyaran fata da na ƙara haske sosai. Ke tana da abubuwa iri-iri wallahi. Ki bari zan haɗa ki da ita. Na ce mata ni na kyawun fatar kawai nake so. Tangaran kike so ki koma Nafi, da kin fara fita dai Anna za ta gaji da layi, ta faɗa tana dariya. Na maka mata harara na ce, tukunna dai na tsorata da 'yan maza wallahi. To, ya dai kamata ki samu abin yi, ko da sana'a ne ko kuma ki koma makaranta. Zaman haka ba abin yi ba ne, ba shi da daɗi gaskiya. Sosai na na'am da shawararta, tunda Allah ya sa ma na yi secondary school. Ina so na ɗora tuntuni, Sammani ya hana ni. Ko da yayin Muntari ya shigo na nufe shi da maganar, ya ce na haɗa masa takarduna na WAEC da NECO. Sati kusan 2 a tsakani da yamma na shirya zuwa gidan Salma bayan tsawon lokacin da ta ɗauka tana min ƙorafi akan rashin zuwan nawa. Riga da skirt na sanya 'yan kanti. Bayan na saka sai na ɗora baƙara baya, na saka hijabi a kai har ƙasa. Na yi wa Anna sallama na fice. Minti 20 na sauka a gidanta. Da murna ta tare ni, yaranta dukka ba sa nan, sun je gidan kakarsu weekend. Ta ce kin ganki kuwa Nafi, wallahi kamar 'yar Indiya, ta faɗa lokacin da na cire hijab ɗin.
Gaskiya ai kayan da kika kawo min sun yi sosai, ni kaina ina ganin kyawun kaina wallahi. Sosai kuwa, kin zo a daidai, wallahi yanzu baban yaran nan ya kira ni, wai yana da baƙi fa in yi musu abinci, mutum bakwai ne za su zo da yammacin nan. Ke dama ba dai kin aiki ba wallahi, menene abincin mutum bakwai? Girki ai nan kuka fi kauri na fi, dole ki ce haka mana. Me za a shirya musu? Na tambaya ina zare a bayar tawa don shiga kicin. Da fried rice zan yi musu da zoɓo, to shikenan hakan ma yayi. Na faɗa ina bin bayan ta zuwa kicin ɗin. Akwai kayan lambu da nama. Sai na tafasa naman aka yayyanka shi ƙanana. Ita na barwa dahuwar shinkafar. Na haɗa zoɓo da ya ji kayan ƙamshi, lemo da ruwan abarba ga kuma jinja wadatacciya, sai tashin ƙamshi yake yi. Na zuba shi cikin fridge sannan na shiga yanka cabbage wanda za a yi coleslaw da shi. Ko a ido ya yi bala'in kyau, na rufe shi da leda na saka cikin fridge, kana na amshi suyar shinkafar. Wasa-wasa har aka yi magariba muna kicin, fita na yi na barta na yi sallah, kana na dawo, na amshe ta ita ma ta je ta yi sallar. Ina kicin ɗin na ji hayaniyar maza, da bala'in sauri, ban ko kashe gas ɗin ba, na fita falo domin na ɗauko hijabi na ko a baya. Sai dai kafin na kai ga wajen har sun shigo, haka na ƙarasa na ɗauki hijabi na na saka. Yadda na ji babu daɗi sai na ji kamar na yi musu banza. Iye, yau ashe mun yi babbar baƙuwa. Ni dama tun da na ji wannan ƙamshin na ce ba girkin Salamatuwa ba ne. Au, karfa ta ji ni, ya ƙare maganar yana dariya. Ni ma ‘yar dariya ne na ce, a kunnenta kuwa, sannan ku da zuwa. Dariya yayi ya ce, ke ma sannan ki da zuwa. Wai ƙanwar Salma ɗin ce wannan? In ji wani fari ɗan kakkaura da yake ta kallo na ya faɗa. Ban tanka ba na wuce. Ina jin mijinta na cewa, to ni ina zan gane waye babba ma a cikinsu, kowa da son girma kamar gyambo. Kowa cewa yake wai shine babba. Tana da aure ne? Na ji ya tambaya. Kana ciki ne mutumina? Ka jarraba sa'ar ka kawai, ya faɗa suna tafawa. A cikin kicin ɗin Salma ta same ni, duk yanayina ya canza. Allah ya sani ban so mijinta ya ce ban da aure ba, don bana son damuwa, so nake na huta. Ko da na kammala sai ta zuba a cikin woma ta kai musu. Kwata-kwata ban so tsayawa na ci abincin ba, haka dai na tura ina jin raina a jagule. Wai me ya faru ne na ganki haka, ko na miki wani abu ne ban sani ba? Salma ta tambaye ni, hararta nai nace, me zaki yi min da ba zan iya ce miki ban ji daɗi ba, kawai kaina yake ciwo. Bar na kawo miki paracetamol tunda ina da shi. Dole na sha sannan na gyara jikina nace, to ni zan wuce. Tace to ki bari bakin su tafi mana sai mu kai ki. Nace kai, ku dai ba kwa gajiya da yawo, ki bar shi mana yanzu nan zan samu napep. Na faɗa muna fitowa falo. Ba dai har za ta wuce ba, ba za ta bari mu kai ta ba, mai gidan Salma ya faɗa. Wallahi ni ma abin da nace mata kenan, wai ba ma gajiya da yawo, ka ji ma shaidar da ta yi mana kenan. Dariya na saki a raina nace oh, daga gani na har kun hasaso za ku fita dukkaninku ko? Na ce bar dai kawai na wuce Anna na jira na. To shikenan mun gode sosai da shaidar da kika yi mana, ya faɗa cikin wasa. To ai da gaskiyar Gimbiya, gashi kuna ganin Sarkin Fawa har miyar ku ta yi zaƙi? Ni ma yanzu zan tashi bari na ajiye muku ita. Ai kuwa da ka kyauta tunda magariba ta yi, abin hawa na wuya a nan. Jin abin da ya faɗa na ce, ni kam sai dare kuke ƙarasawa ina yi, sai da safen ku, na kama hanyar fita. Duk inda yake kira na banza na yi da shi na fice daga gate ɗin, kasantuwar lokacin sanyi ne akwai ƙarancin adaidaita a unguwar. Sai na tsaya ina addu'ar Allah ya sa wata zo kafin ya tadda ni. Ina ta gimbiya sarauniya baki ji ni ba, na ji muryarsa yana faɗin haka. Na ɗan sassauta fuska na ce, ai kuwa dai ban ji ka ba. Ina kika yi ne? Unguwarmu, na bashi amsa. Bari to na kai ki. Na ce a'a wallahi na gode. Na faɗa ina ɗauke kaina, ni kuma ban gode ba. Kawai na ce tare da murmushi ban sake cewa komai ba. Dan Allah, dan darajar fiyayyen halitta ki shigo na sauke ki. Allah ba zan sace ki ba. Ya ƙarashe maganar cikin wasa. Ba na son a haɗa ni da Allah a komai na ƙi. Raina a jagule na buɗe na shiga, na ɗauke kaina ina duban windo bayan na gaya mai inda za mu je. Sunana Kabiru, ina aiki a CBN, ina da yara biyu, amma Allah ya ƙaddari rabuwata da mahaifiyarsu, yanzu haka da kika gani gwauro ne ni. Ya faɗa yana ƙoƙarin leƙa fuskata da ‘yar dariya. Na ɗaure fuska na ce Allah sarki, Allah ya baka tagari ya kuma raya zuri'a. To ai ina jin ma yau Allah ya amsa addu'ar nan fa, kusan kowa ita yake yi min, gashi ke ma kin yi min, ina jin yau dai Allah ya amshe ta. Na ce Allah sarki, na faɗa a taƙaice. Ni fa gaskiya na gani ina so, me fa? Surayya mana. Har ga Allah ban san na sauke ajiyar zuciya ba, jin sunan Surayyar da ya ambata, sai da ya saki dariya ya ce, Allah da gaske da na ganki na ɗauka tauraruwa Surayya ce ta sako. Ban tanka shi ba har muka ƙarasa yana ta surutansa.
Na murɗe ƙofar zan buɗe, ya ce, "Nafisa." Na dakata sannan na ce, "Na gode sosai, ba wannan ba, don Allah ki bani lambar wayar ki mana." Bai ƙarasa ba wayarsa ta ɗauki ƙara, da ke wayar na wajen caji sai na ga sunan wife. Cikin bala'in rikicewa ya ɗauki wayar. Haka na fice ina mamakin dalilin da zai sa ya yi min ƙarya akan bai da aure. Washe gari sai gashi ya dawo wajen 12. Ko da ya aiko yaro cewa nai a ce masa bana nan. Abu kamar wasa, Kabiru kullum sai zarya yake a gidanmu. Idan bai zo da yawa ba, ya zo sau uku duk da bana fita. Ban san inda ya samu lambar wayata ba, amma haka yake kira na da saƙon safiya, rana da maraice. Cikin ƙanƙanin lokaci kusan kowa ya san da Kabiru saboda yanda yake min naci. Bana jin zan saurare shi, musamman da haɗuwar farko da shi ya gilla min ƙarya. Kwana kusan 10 ne yaya muri ya kawo min admita zan karanta education a BUK dan na yi JAMB tuntuni kuma ba laifi na ce. Shirye-shirye na makaranta na fara yi, na banzatar da nacin da Kabiru ke yi min. Wata rana ma wayar gaba ɗaya kashe ta nake yi saboda na sha iska daga takurawarsa. Yau ta kama ranar Asabar, baccin maraice na sha sai wajen 5:30 na farka. In har na yi bacci ina son watsa ruwa, sai na yi wanka na shirya cikin sabuwar atamfa wadda ta sha ɗinki mai bala'in kyau. Koriya ce kalar ta amshe ni ƙwarai da gaske. Da na ga haka sai na ɗan murza hoda da kwalli na shafa man leɓe sosai na fito na yi wani irin kyawu mai ban mamaki. Ina fitowa Anna ta taɓe baki ta ce, "Ai da kwalliyar nan da kike yi kina asarar kaya, da gidan mai babban suna kika je ziyara. Ke baki son motsa jiki kwata-kwata, kina nan kamar wata ruwan gulbi." Na yi dariya ina ƙoƙarin zama tare da cewa, "Anna, kwalliya ai kai kanka in kai za ka ji daɗinta." Sallamar dattijuwar mata ce ta dakatar da ni, hannunta riƙe da wata yarinya wadda shekarunta ba za su wuce 8 ba. Amsa mata muka yi. Anna ta ce, "A'a, baƙi muka yi," ta faɗa cike da sakin fuska. "Ai kuwa dai, ina yininku?" Matar ta ƙare maganar tana ƙoƙarin zama fuskar ta a washe. "Ina yini?" Ni ma na faɗa ina ƙoƙarin miƙewa. "Lafiya lau, in ce ko ke ce Nafisa?" Ta tambaya da murmushi. Murmushin na mayar mata da martani kana na gyaɗa mata kai. "Masha Allahu Nafisa, ni ce mahaifiyar Kabiru." Sai daga bana ya faɗi, duk kuma yanda na so na ɓoye rashin jin daɗi na na kasa, sai na ce, "Sannu da zuwa. Ni kuma ni ce Afrin," yarinyar ta faɗa tana murmushi. Murmushin na mayar mata na ce, "Sanninki da zuwa Afrin. Dadi ya ce na dinga ce miki mommy, amma ni ina da mommy, sai dai na ce miki mami." Dariya na saki haka kowa na wajen, na ce, "Hakan ma yayi Afrin." "Hajiya, wajen ki na zo," matar ta faɗa tana duban Anna. Hakan yasa na miƙe tsam don tafiya na ba su waje. "Nafisa, wuce da Afrin ko?" Sai na kama hannun yarinyar muka shiga ɗaki tana ta bani labari. Duka labarin akan daɗi ne sai kuma ƙaninta, sosai take da surutu da wayo. Hakan yasa na biye mata muka yi ta hira ina dariyarta. Allah ya sani ina son yara musamman masu wayo. Ina wannan tunanin ban san sanda hawaye suka sako min ba na tausayin kaina. Kenan ni ba zan taɓa ganin 'ya'yana a duniya ba? Ba zan ji ɗumin yaron da yake nawa ba? Ina burin na riƙe nawa ɗan na goya, ya yi min kuka na jijjiga shi, ya yi min fitsari da kashi a jikina, na ɗan dungure shi na ce ka ɓata min kaya ko? Ina son na yi duk yanda iyaye ke yi wa nasu yaran. Ina son na ɗanɗani wahala da zaƙin da uwa ke ɗanɗana a kan yaranta. Hannun da na ji a kan kumatuna ne ya dawo da ni daga tunanin da nake yi. "Mami, me na yi? Mami, me yasa kike kuka? Na miki laifi ne? Dadi ya ce kar na yi miki surutu da yawa, kar kanki yayi ciwo." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dariya na yi na goge idona na ce, "Baki yi min komai ba Afrin ɗin daɗi. Allah ya yi miki albarka." Har aka yi magariba suna gidan, sai da aka yi darta kunna suka yi mana sallama. Na raka su ƙofa ina musu Allah ya tsare. Na yi tunanin Anna za ta yi min magana, amma ba ta yi min zancen ba har aka kwana biyu. Da wannan na samu nutsuwa don san ba na son a yi min zancen aure. Duƙufa na yi sosai kan shirin makaranta. Yayin Muntari ya siya min mota mai kyau baƙa, dama tuni ya saka na fara koyon tuƙi. Cikin ikon Ubangiji kuma na fara karatu na cikin kwanciyar hankali. Abu ɗaya ke damuna, yanda Kabiru ke min baƙin naci daga gida har makaranta. Bai ƙi fito da sassafe ba ya kuma jira ni har na gama lectures sannan ya tafi duk da bana kula shi. Tun Salma na tsokana ta har ta shiga bani baki akan na aminta da Kabiru yana bala'in sona. Idan na tuna butulcin da Sammani yayi min sai na ji soyayyar da Kabirun ke ikirarin yana yi min su kamar shifcin giza ce.
Sannan a hankali rayuwa ta ci gaba da turawa, karatu na yi miƙa zuwa yanzu Kabiru ya soma bani tausayi ƙwarai. Haka Anna sosai take min magana a kansa don mahaifiyarsa ta yi zuwa kusan 5. Tun safiyar yau yaya Kabiru ya sanar da ni in shigo da yamma muna da magana mai muhimmanci da shi. Ban san dalili ba, amma sai na tsinci kaina da faduwar gaba game da maganar da ya ce zami. Bayan salar magariba ina kwance akan gadon Anna. Ina ɗan daddanna wayata sai ga Lubna ta shigo ta ce, "Anti, Abba na kiranki." Sai na ji wani sanyi ya ratsa ni gaba ɗaya. Haka na miƙe sukuku na sanya hijabi na. Yana zaune a babban ɗakin marigayi Baffa Malam yana duba wani littafi. Na shiga da sallama. Ya amsa muka gaisa na zauna. Nafisa ya kira sunana da sigar da ta sa na tabbatar da maganar da za mu yi mai matuƙar muhimmanci ce. Ya sake cewa, "Nafisa, na baki lokaci mai tsayi don ki warware ki samu nutsuwa. Nafisa, cikar kamalar kowace ɗiya mace shine aure. Duk girman mace da wani mukami ko wani ilimi da take ji da shi, muddin ba ta da aure bata ci gaba. Nafisa, ina miki kwaɗayin kiraya sunnar ma'aiki. Kin sani ba ƙara komawa yara muke ba, kullum turawa muke zuwa ga kushewa. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba Nafisa, in har ba na damƙa ki a hannun wanda na san zai zame miki adali ba." Wani irin sanyi ƙalau jikina yayi. Hakika maganganunsa gaskiya ne. Ni ma ɗin ba wai na gama auren ba ne, kawai hutu nake so, so nake yi na samu nutsuwa tukunna. Nafisa, ke nake saurare. Nace masa, "Haka ne yaya, insha Allahu zan yi yanda kace ɗin. Nagode sosai. Allah ya ƙara girma da arziki." "Amin ya rabbi. Mutumin nan Kabiru ya jima yana bi na layi layi da maganar neman aurenki. To ban taɓa yi miki magana ba ne saboda ina so ki samu nutsuwa. Amma inda hali babu wanda kike so ki duba al'amarinsa. Yaya, in har yayi muku to kawai na amince. Allah ya sa haka ne alkhairi." Na faɗa muryata na ɗan karkarwa. "Masha Allah, Allah ya sa wannan auren ya zama abin alfahari a gare ki. Allah ya yi miki albarka ya baki miji na gari." "Amin ya rabbi," na faɗa ina miƙewa. Kabiru a shirye yake, haka kowa kuma. Tunda ta ɓangare na da nashi kowa so yake yi. Cikin ƙanƙanin lokaci shirin biki yakan kama. Sosai suka haɗa min lefe na gani na faɗa kamar wata budurwa. Budurwar ma wadda ta yi goshi mai ƙyalli. Yau ta kama bikin mu saura sati ɗaya. Bayan Isha'i yayi min waya ya kawo min kati. Wanka na fito sai na saka kayan bacci na kawai. Na ɗaura katon hijabi na fesa turare kaɗan na fita. Ban gan shi a ɗakin baƙi ba sai na kira wayarsa. Cikin wata murya ya ce min, "Don Allah Nafi ki ƙaraso motata. Yau ba zan iya shigowa ba." Ɗan jim na yi kafin na nufi motar. Tun daga nesa nake ganin alamun ba shi kaɗai ba ne. Haka na ƙarasa, mace ce zaune a kujerar gaba sanye da hijabi da niƙabinta. Na yi sallama ya amsa. Matar tana da jiki kuma ta yi shigar kamala. Sai na yi zaton ko wata jikinsa ce. Na ce, "Ina wuni?" Ta ɗan ɗago kanta a daƙile ta ce, "Lafiya." Ta ɗan jima tana ƙare min kallo sannan ta mai da kanta ƙasa. "Ga katin nan Nafisa, sai mun yi magana ko? Allah ya kai mu." Na faɗa tare da juyawa. Sosai ya bani mamaki, bai taɓa yi min irin wannan halin ba sai yau. Kuma duk ‘yan uwansa bala'in ƙaunata suke yi. Na san bai da mata, bare na ce ita ce, hasali ma matarsa ta jima da yin wani auren yadda na samu labari. Sosai tunanin waccan matar ya tsaya min, don duk wani ɗan uwansa cikin rawar jiki yake nuna min. Da ƙyar na yaƙi zuciyata na kama sabgar gabana, bayan na kwanta na kunna karatun Alƙur'ani bacci ya fara ɗiba ta. Ƙarar saƙo na ji shigowa wayata, kamar kar na duba sai kuma na jawo. Don a tunanina ko Kabiru ne, ki shirya zaman huƙuba a gidan da kike shirin shiga. Shine abin da baƙuwar lambar ta turo min. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood